Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shagalin Hausa Novels. Idan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Laifina Ne. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Laifina Ne ya ƙunsa. Laifina Ne, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Fatima, Fatima, Fatima! Wata matashiyar budurwa ta fito daga cikin wani ɗaki, ta zo wajen inda ake kiranta. Wani ɗaki ta shiga, da alama a nan ne ake ƙwala mata kira. Kai tsaye na ga ta tsaya daidai wajen wata mata, da alama ita ce mahaifiyarta. Matar, wacce za ta kai kimanin shekaru 40, ta ce, "Haba Fatima, kina ina nake ta kiranki haka?" Fatima ta ce, "Wallahi mama ina ɗaki, ban ji kiran da kike yi min ba sai yanzu." Maman Fatima ta ce, "Ke dai Fatima, ba kya gajiya da kwanciya, kullum kina ɗaki ko gajiya da kwanciya ba ki yi? Kin ga ga Amina nan, ba ta da lafiya tun jiya take zazzaɓi. Don Allah ki yi sauri ki kai ta asibiti." Raina ne ya ɓace, saboda idan akwai abin da na tsana, bai wuce in je asibiti ba. Ba don komai ba, saboda na tsani in bi layin ganin likita. Gaskiya ba na juran bin layi, duk sai in ƙosa da in dawo gida. A fili kuwa cewa na yi, "To mama, ina Aminar take?" Mama ta yi min nuni da cewa tana kan gado kwance. Zuwa na yi inda Amina take kwance na taɓa jikinta, sai na ji rau, kamar wuta saboda zafi. Cikin sauri na juyo ta na ce, "Mama, kai mama, jikinta ya yi zafi sosai. Bara na je na canza kayan jikina sai in zo in kai ta asibitin." Ban jira abin da mama za ta ce ba, na yi saurin juyawa na je ɗaki. Na canza kayan jikina zuwa wata doguwar rigar abaya. Da sauri na je ɗakin mama na ɗauki Amina na goya ta, kasancewar ƙaramar yarinya ce. Mama ta ɗauko purse ɗinta, ta bani kuɗin napep da wasu kuɗin ko za a tambayi wani abun a asibiti. Ina zuwa bakin titi ban wani wahala ba, na samu napep. Na faɗa mishi asibitin da zai kai ni. Ahmad Sani Special Hospital. Na je, wacce aka fi sani da Yariman Bakura, wacce take a jihar Zamfara Gusau. Bayan na shiga asibitin, sai tunanina ya tsaya cak, saboda gaba ɗaya na rasa inda zan fara zuwa. Saboda wannan shine karo na farko da zan ce na fara zuwa asibiti wai ganin likita. Ina tsaye ina shawarwarin inda zan fara zuwa, sai na ga wata mata za ta wuce ta gabana. Da sauri na isa wajen matar na ce, "Baiwar Allah, don Allah ina da tambaya." Matar ta juyo ta kalle ni ta ce, "Allah ya sa na sani. Don Allah inda ake ganin likita nake nema." Matar ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ai sai kin je kin fitar da babban fayil sannan za ki ga likita. Idan kuma sabuwar zuwa ne, sai ki je ki yanki kati." A nan ta yi min kwatancen inda zan je in fitar da fayil ɗin Amina. Ni kuma na yi mata godiya na wuce. Sai da na shiga cikin inda ake fitar da fayil sai na ga dubban mutane. Abin da na tsana kenan, bin layi. Nan take wata zuciyar ta umarce ni da in koma gida in ce an ce ba sai ta sha kowanne magani ba, kawai ta sha paracetamol, wato PC. Ina nan dai tsaye ina kallon yanayin asibitin saboda wasu gyare-gyare da aka yi mata, kasancewar na daɗe ban zo ba. Can na yanke shawarar bara na koma gida saboda a gaskiya ba zan iya jurar bin layin ganin likita ba, saboda akwai mutane sosai kasancewar asibitin gwamnati ne. Juyowar da zan yi, idanuna suka yi caraf a kan wani kyakkyawan mutum mai kyan sura. Kai da ka gan shi, ka san cewa wayayyen ɗan boko ne kuma mai ji da kanshi. Nan take na ji zuciyata tana bugawa, saboda ni dai a rayuwata ban taɓa sanin meye so ba. Hasali ma bana kula maza, duk da cewa akwai masu so na, ciki har da ƴan uwana masu son mu yi auren zumunci, amma ko kula su bana yi. Amma ganin wannan kyakkyawan mutumin ya sa ni zuciyata na bugawa. A nan take na ji na shiga cikin wani yanayi.
Manyan idanuna na yi ina kallon shi. Yana tahowa inda nake, da alama ɗakin marasa lafiya zai je. A nan take mutumin ya yi masifar burge ni. Zuciyata ta fara ayyana min ina ma ace shine mijina. Ina nan tsaye mutumin har ya zo ya wuce ta baya, ko kallo na bai yi ba. Nan take na ji raina ya ɓaci saboda na ga ko kula ni bai yi ba. Kallon shi na cigaba da har ya isa ɗakin marasa lafiya. Nan take na yanke shawarar bin shi duk inda ya je. Saboda na tsinci kaina cikin masifar son wannan mutumin. Duk da can cewa ban san me so ba, amma tabbas wannan shine so. Bin shi na yi har ɗakin da na ga ya shiga, amma kash, securities sun hana ni shiga. Kasancewar ba lokacin visiting ba ne. Babu irin roƙon da ban yi musu ba akan su bar ni in shiga, amma suka ƙi. Sai cewa suka yi in bari dakta ya fito sannan in shiga. Hakan ya ɓata min rai. Wai in bari dakta ya fito sannan in shiga? Ba su san wajen shi na zo ba? Babu yanda zan yi, haka na koma ɗayan ɓangaren na rakuɓe ina jiran fitowar shi. Dakta ɗin ya daɗe sosai a ɗakin, da alama duba marasa lafiya ya yi. Lokacin da ya fito, ban ɓata lokaci ba, na bi saurin zuwa wajen shi. Kafin in isa har ya yi saurin barin gurin. Cikin ɗan sauri-sauri yake tafiya. Ni kuma haka na yi ta bin shi, cikin raina ina faɗin, Allah ya sa mutumin nan ya so ni. Sauri na ƙara yi ina bin shi, shi kuma bai ma san ina yi ba, saboda hankalin shi baya kaina. Tsayawa na ga ya yi, ashe wani friend ɗin shi ne ya gani suna gaisawa. Ganin hakan ya sa na yi saurin isa wajensu, idona a rufe, saboda ban taɓa haɗuwa da namijin da na ji ina masifar so kamar shi ba. Ina zuwa na je na tari gaban shi na tsaya. Sai a lokacin na tuna cewa ba ni da abin da zan ce mashi idan na je wajen shi. A gaban shi na tsaya, duk na bi na ruɗe, saboda yanda ya kafe ni da shanyayyun idanuwansa. Cikin mamaki ya ce, "Baiwar Allah, lafiya? Me kike nema?" Eh, ina na fara, saboda ban san me zan ce mashi ba. Ɗayan mutumin da suke tsaye ya tsira min idanu, yana son ya gane me yake damuna. Ni kuma sai na sunkuyar da kaina ƙasa saboda kunyar da na ji. Shi kam dakta hannu ya sake ba wa friend ɗinsa ya ce, "Abokina, sai mun haɗu wani lokacin." Yana gama faɗan hakan sai ya juya ya yi tafiyar shi, ya bar mu tsaye da abokin shi. Ni kuma da na ga dakta ya yi tafiyar shi, sai na tsaya ina kallon shi, ina jin tsantsar soyayyar shi a raina. Wannan abokin nashi na ji ya ce min, "Don Allah baiwar Allah, me kike nema? Ko kin san shi ne?" Murmushin yaƙe na yi na ce, "A'a wallahi ban san shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba. Yau ne farkon haɗuwana da shi." Na faɗa ina ƙara kallon inda dakta ya bi don har ya yi nisa. Juyowar da zan yi sai na ga mutumin nan shi ma ni yake kallo. Sai da muka yi kusan mintuna 5 babu wanda ya ce ma wani ƙala. Sai daga baya mutumin yake ce min, "Na gane manufarki a kan dakta, duk da cewa ba ke ce mace ta farko da kika fara nuna mishi so ba. Ba zan ɓoye maki ba, dakta yana da farin jinin 'yan mata." Duƙar da kaina ƙasa na yi, ina wasa da yatsun hannuwana, saboda ba zan iya ƙaryata shi ba, domin gaskiya ya faɗa. Shirun da na yi ne ya sa ya ci gaba da cewa, "Ina so ki bayyana wa Dr. Sagir soyayyarki." Saurin ɗago da kaina na yi na kalli mutumin da har yanzu ban san sunan shi ba. Sai kuma na ƙara duƙar da kaina ƙasa. Mutumin ya ce, "Yes, ina so ki bayyana mishi soyayyarki. Maybe ki dace ya amshi taki soyayyar. Don haka yanzu zan baki namba nashi." Ban ce komai ba mutumin ya ci gaba da cewa, "Kar ki ji kunya idan kika bayyana soyayyarki gare shi, saboda ba a kanki ne farau ba. Kar ki manta, Nana Khadija matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta fara nuna soyayyarta ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Hakan da ya faɗa min sai na ji sanyi a raina. Don haka ban ɓata lokaci ba na karɓi lambar Dr. Sagir kamar yadda na ji ya faɗa. Shi ma a nan ya bani tashi lambar da sunan shi Amir, a cewar shi, idan na dace in kira in faɗa mishi. Haka muka yi sallama ina jin daɗi cikin raina.
Lokacin da na isa gida, cikin ikon Allah jikin Aisha ya yi sauƙi sosai, don har da ɗan wasanta take yi. Ina zuwa na yi ma mamanmu bayanin ƙarya na ce, ai dakta ya yi mata wasu allurai, sannan ya ce ba sai ta sha magani ba. Amma idan an ga jikin ya fara zafi, to a jiƙa tawul da ruwa mai kyau, a daddanna mata jikin, sai kuma a bata paracetamol. Mamanmu ta yarda da maganata, kuma ta ji daɗi sosai ta ce, ai kin ga gara da aka je asibitin, ya fi don a yi maganin ciwon da gaggawa. Ni kam ban ce mata komai ba. Na yi saurin shiga ɗakina don in kira Hubbina. Sunan da na sa mishi a waya kenan, wato Hubbina. Ina zuwa na kwanta kan katifa na danna kiran lambar Hubbina. Abun haushi kuwa, na kira shi kusan sau 10 bai ɗaga wayar ba. A nan na kifa kaina kan katifa ina tunanin yadda za mu yi rayuwar aure da Hubbina. Duk da cewa duk abin nan da nake yi, Hubbina bai san ina yi ba. Haka na wuni ranar ban ci abinci ba, saboda gaba ɗaya tunanin Hubbina ya hana ni sakat. Sallah kawai take tashi na akan katifa na. Haka kuwa da daddare, da ƙyar na samu na ci abinci, saboda gaba ɗaya hankalina ya tashi, saboda idan na kira Hubbina baya ɗauka. Amma duk da haka, ban ga laifin shi ba, saboda bai san lambar ba. Maybe baya ɗaukar baƙuwar namba. Nan take na yanke shawarar bara in tura mishi message in yi mishi bayanin kaina. Maybe ya taimaka wa rayuwata. Haka kuwa aka yi. Na ɗauko wayata na rubuta mishi text kamar haka. Assalamu alaikum. Hubbina, ina fatan kana lafiya. Na san baka san ko ni wace ce ba. Amma don Allah ka tsaya ka saurare ni. Ni dai sunana Fatima. Ni ce wacce kuna tsaye da wani na zo gabanka na tsaya. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Ina son ka. Kuma da aure nake son ka. Ina fatan kai ma za ka so ni. Ina gama rubutawa na tura mishi. Bayan na tura mishi, sai na ji gabana yana faɗuwa. Dalili kuwa ban sani ba, ko ba zai anshi tayin soyayya ta ba? Bayan na tura mishi text ɗin da kamar minti 30, sai na ƙara kira, amma abin takaici bai ɗauka ba. Haka na haƙura ba don raina ya so ba, na yi kwanciyata. A daren ranar, barci rabi da rabi na yi, duk akan soyayyar da nake yi ma Hubbina dakta. Washe gari, mamanmu ta aika Amina wai tana kirana. Haka na tashi na je wajen mamanmu, jikina babu ƙwari. Ina zuwa na duƙa har ƙasa kamar yadda na saba na gaishe ta. Kallona take yi, musamman da ta ga duk na rame cikin kwana ɗaya. Ga rashin cin abinci da bana yi duk a cikin kwana ɗaya. Allah sarki mamanmu, cikin kulawa ta ce, Fatima, wai me yake damunki tsakanin jiya da yau? Na ga duk kin canza kina cikin damuwa. Na so na ɓoye hawayen da suke maƙale a idanuna, amma na kasa. Hawaye shar suka rinƙa fitowa cikin manyan idanuwana. Mamanmu hankalinta ya tashi, saboda ba ta son ta gan mu cikin damuwa. Shi ya sa take yawan kula da duk wani motsi namu. Za ta iya sadaukar da nata farin cikin don ta gan mu cikin farin ciki. Kai tsaye na ce mata, Mama, cikina yake ciwo tun jiya. Mamanmu cikin nuna damuwa ta ce, Haba Fatima, kin san ba ki da lafiya shine baki sanar da ni ba? Ai da kin faɗa min, da tun jiya na kai ki hospital. Amma ko yanzu, ki tashi ki ɗauko mayafinki in kai ki asibiti. Allah sarki mamanmu, sai na ji ta bani tausayi, saboda na san bata san asalin abin da yake damuna ba. Bata san son maso wani yake damuna ba. Amma saboda bana son in yi mata gardama, sai na tashi na je ɗakina na ɗauko hijabina na sa muka fita da mamanmu zuwa asibiti saboda ciwon cikina. Wannan shine karo na farko na zuwa na asibiti da sunan na je ganin likita. Da yake mamanmu ta san kan asibitin, ba mu wani sha wahala ba. Nan take ta buɗe min kati muka bi layin ganin likita.
Ina nan zaune layi yana ta tafiya. To.